Ba'ad, masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka kawo muku rahotanni a jiya cewa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta bullo a Najeriya, a inda muka bayyana wace ƙungiya ce, tare da jan hankalin hukuma akan ta tashi ta ɗauki matakin gaggawa akan wannan ƙungiya tun kafin abin ya yi tsami. Inda muka ja hankalin hukumomi na Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, akan cewa a duba lamarin arewacin Najeriya. In har waɗancan mutane Ibo da suka ƙirƙiro waccan ƙungiya ɗauke da makamai da uniform, da yardar gwamnati ta yi, kuma gwamnati ta halatta musu hakan a matsayinsu na 'yan ƙasa, babu shakka 'yan arewa su suka fi cancantar a ba su damar ɗaukar makami. Duba da yadda ake ta kashe 'yan arewa ba dare ba rana. To alhamdulillahi, bayan mun yi kira ga hakan, to kuma ga sabon rahoto da ya zo mana cewa ai tuni gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen kai farmaki akan waɗannan 'yan ta'adda. Abin da zai baku sha'awa, gaba ɗaya rahotanni suna nuni da cewa hatta 'yan ƙabilar Ibo, dattawa masu hankalin cikinsu, ba su goyi bayan Nnamdi Kanu wajen ƙirƙirar wannan ƙungiya ba, domin a Nnamdi Kanu kowa ya san shi fitinannen mutum ne, ba shi da wani hadafi a Najeriya sama da ya haddasa fitina. To alhamdulillahi, kamar yadda rahotanni suka nuna, an sami ainihin wato gwamnati ta tura da sojoji domin dakatar da shi daga wannan yunkuri, kamar da insha Allah za mu gani yanzu a cikin jaridu. Jaridar Najeriya ta rubuta cewa "Why IPOB formed Eastern Security Network by Kanu". Wane dalili ne yasa Nnamdi Kanu ya kirkiro wannan ƙungiya mai suna Eastern Security Network? Nnamdi Kanu din ya bayyana, shugaban mazauna 'yan ƙasa mazauna a yankin Biafra, IPOB, Nnamdi Kanu ya bayyana cewa rashin kulawa, wato gajiyawar gwamnonin a kudu maso gabas na Najeriya wajen ba da kariya ga ƙabilar Ibo, ga dukiyarsu da kadarorinsu, wannan ne ya kai su ga ƙirƙiro wannan ƙungiya mai suna Eastern Security Network. Kamar da kuke gani, gashi nan a rubuce. Wannan ikirari na Nnamdi Kanu, babu shakka gwamnoni sun karyata hakan, a inda suka yi watsi da wannan ƙungiya. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa "South East Governors dismiss Nnamdi Kanu's Eastern Security Network, describes it as laughable." Gwamnonin kudu maso gabas na Najeriya sun yi watsi da ƙungiyar Security Network, a inda suka bayyana hakan a matsayin abin dariya. Wannan shine abin da jaridar Daily Post ta rubuta, a inda ta bayyana cewa shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas na Najeriya mai suna David Umahi ya bayyana wannan abu da ya faru kwana-kwanan nan na kirkiro ƙungiyar Eastern Security Network a matsayin abin dariya, a inda ya bayyana cewa gwamnonin kudu ba su gajiya wajen ba da tsaro ga mazauna yankin ba, suna iya bakin ƙoƙari, babu wanda zai karyata hakan. Don haka yunkurin wani na cewa zai samar da wani tsaro bayan wanda gwamnati take bayarwa abin dariya ne. Alhamdulillah, wannan shine abin da muke so gwamnati ta yi. Shi yasa muka faɗi cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, a kowane ɓangare ana samun mutanen kirki. To bayan wannan a watsi da facakali da gwamnoni na kudu suka yi ga wannan ƙungiya ta Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu ɗin ya fito ya yi martani, a inda ya bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, kamar yadda jaridar Vanguard ta ruwaito haka, a cewa "No going back on Eastern Security Network IPOB". Ƙungiyar IPOB ta bayyana cewa babu gudu babu ja baya. Wannan ƙungiya ta Eastern Security Network dole sai an tabbatar da ita, a inda ma a ƙarshe Nnamdi Kanu ɗin ya bayyana cewa wato wannan ƙungiya wato jariri ne da aka haifa wanda ya zo ne don ya wanzu a ban ƙasa, ma'ana kamar abin da muke cewa murucin kan dutse. Wato wannan ƙungiya ta zo kenan, babu wanda ya isa ya yi maganinta, ko abin da muke cewa idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Wannan shine martanin da Nnamdi Kanu ya ainihin wato yi wa ƙungiyar waɗannan gwamnoni. To wani labari mai daɗi kuma mai faranta rai wanda jaridar Daily Gist Online ta fitar, cewa "Fulani soldiers of Nigeria heading to East for civil war against Eastern Security Network with 16 military buses." Wato sojojin Fulanin Najeriya. Me suke nufi da sojojin Fulanin Najeriya? Ku yi nazari akan mutanen nan, suna da mugun nufi. Yanzu wannan jarida da ta wallafa wannan labari, ita ma jarida ce ta kudu, kuma ɗaya ne daga cikin jaridun da suke yada manufofi na su waɗannan mutane. To sun bayyana abin da ya faru cewa sun saki wannan posting awanni 16 da sakin posting ɗin na gani cewa wato.
A sojojin Fulani, me suke nufi da sojojin Fulani? Ma'ana sojojin Muhammadu Buhari. Saboda za ku riƙa ji suna yawan cewa "Nigeria is not for Fulanis, Fulanis people." Duk in suka ce muku Fulani, mu suna nufin 'yan arewacin Najeriya. Suna ta ƙoƙarin su alaƙanta kidnappers na Fulani da sauran bandits da ake samu cikin Fulani da 'yan arewacin Najeriya. Shi yasa in suka ce maka Fulani, yanke suna nufin 'yan arewacin Najeriya. To wannan kuma wata siyasa ce da wata yaudara wacce za ta janyo hankalin wasu ƙasashe na duniya waɗanda suke sawa Najeriya ido wajen ta farga da cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tana zaluntar 'yan kudu ko da sa hannunta wajen samar da waɗancan ƙungiyoyin ɓarayi. To ko a jiya na faɗa, na ce in muka duba waɗannan ɓarayi da ake ta fama da su, za ka samu ɓarayin kudu 'yan kudu ne, ɓarayin arewa 'yan arewa ne. Mafi yawan ɓarayin da ake kamawa a arewacin Najeriya za ka samu 'yan arewan ne, amma akan samu 'yan kudu a cikinsu. Tare da in ka je kudu nan ma, mafi yawan ɓarayin da ake kamawa a can, 'yan kidnapping ne ko 'yan ma menene, duk 'yan kudu ne, sai ɗaiɗaiku ake samun waɗanda 'yan arewa ne. Muna tabbatar da cewa kai mafi kaso na ɓarayin kudu wanda suka saɗaɗo Najeriya suke sa hannu a cikin ayyukan ta'addanci sun linka 'yan arewacin Najeriya wanda suka je kudancin Najeriya suke haɗaka da ɓarayi na can suke aikata ta'addanci. To amma ban san me yasa Nnamdi Kanu da dukkan wani makiyin arewacin Najeriya in ya tashi magana sai ya riƙa alakanta abin da 'yan arewa ba. Da haka wannan kalmar Fulani ɗin wata yaudara ce. Kaga "Fulani soldiers of Nigeria heading to east for civil war against Eastern Security Network." Sojoji na Najeriya sun fuskanci, wato sun fuskanci gabas, wato gabas ɗin Najeriya domin yaƙi da ƙungiyar Eastern Security Network. Sun tafi tare da motoci 60 na sojoji, bus bus guda 60 na sojoji sun tunkare su. Allah ya sa wannan labarin gaske ne. In har abin da jaridar Daily Gist Online ta rubuta gaskiya ne, babu shakka muna jinjina ga gwamnatin Najeriya akan wannan yunkuri da ta yi. Babu shakka ƙungiyar Nnamdi Kanu ƙungiya ce ta da zaune tsaye. Ba shi da wani nufi saboda ya hasala fitina a ban ƙasa. Kun dai ji bidiyon da na kunna muku a jiya, abin da a Sheikh Dokubo Asari ya faɗa, yanda suka tsara cewa abu dukkan wani Igbo Muslim a bishi a kashe, wajibi ne a kashe dukkan wani Igbo Muslim, a inda ya faɗi cewa ba za su taɓa yadda da irin wannan yanayin ba. To waɗanda suke da ra'ayin cewa a kashe 'yan ƙasa, a ƙona gidan wani, a rushe masallaci, babu shakka daga ranar da suka ƙirƙiro sojoji, bayan ga sojojin gwamnati, gwamnati ta san cewa ta'addanci suke so su yi. Sannan tare da haka kuma haɗa da ƙudurinsu na ƙwatar ƙasar Biafra. Shekaran jiya jiyan nan kuma ma na ga jarida wani labari a Hausa Legit, na ga sun saki cewa Ibo sun bayyana cewa yanzu lokaci yayi da za su kafa gwamnatinsu. Na ga headline ɗin ban buɗe ba. Ala ayyi halin, abin da nake so mu lura da shi a nan shine Nnamdi Kanu fitina yake so, kuma gwamnati ita ce daidai da shi. Babu shakka wannan salo da gwamnati ta ɗauka salo ne mai kyau. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin kowane irin fitinanne. To ku ƙara mu ƙara komawa ƙasa. Mu koma zuwa ga dattawan Ibo. Shin dattawan Ibo suna tare da Nnamdi Kanu ko kuwa su ma ba su goyi bayansa ba? Abin farin ciki, abin da ya daɗaɗa min rai, na ga cewa jaridar Daily Post ɗin ta ƙara sakin labari cewa wato dattawan Ibo sun ainihin sun fara cin sabular Nnamdi Kanu game da wannan ƙuduri nasa, yayin da ta wallafa cewa "Eastern Security Network: Igbo Elders move against Nnamdi Kanu." Sun fara cin sabular Nnamdi Kanu. To a inda suka kawo maganganu a ƙasa kamar haka: "Southeast elders under the aegis of Conference of Igbo Elders for Peace and Development have condemned the formation of a new security outfit in the region by Nnamdi Kanu, leader of the Indigenous People of Biafra." Dattawan kudu maso gabas a ƙarƙashin jagorancin teburin shawarar dattawan Igbo domin kawo zaman lafiya da lumana sun yi Allah wadai da sabuwar ƙungiyar tsaro wacce shugaban mazauna yankin Biafra Nnamdi Kanu ya ƙirƙiro. Daga bisani jaridar ta bayyana cewa dattawan na kudancin Najeriya sun nemi gwamnonin kudu maso gabas da su tashi su sha gaban Nnamdi Kanu su hana shi wannan ƙuduri da ya ɗauko. To idan muka haɗa waɗannan rahotanni muka bibi abin da muka faɗi a jiya, za mu ga cewa haƙiƙanin gaskiya Nnamdi Kanu fitinanne ne, Mutum ne da ya cancanci a kama shi, a ɗaure, a hukunta shi, ba don yana samun ɗaurin gindi daga wasu a ƙasashe daga waje ba. To Nnamdi Kanu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka kawo muku rahotanni a jiya cewa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta bullo a Najeriya, a inda muka bayyana wace ƙungiya ce, tare da jan hankalin hukuma akan ta tashi ta ɗauki matakin gaggawa akan wannan ƙungiya tun kafin abin ya yi tsami. Inda muka ja hankalin hukumomi na Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, akan cewa a duba lamarin arewacin Najeriya. In har waɗancan mutane Ibo da suka ƙirƙiro waccan ƙungiya ɗauke da makamai da uniform, da yardar gwamnati ta yi, kuma gwamnati ta halatta musu hakan a matsayinsu na 'yan ƙasa, babu shakka 'yan arewa su suka fi cancantar a ba su damar ɗaukar makami. Duba da yadda ake ta kashe 'yan arewa ba dare ba rana. To alhamdulillahi, bayan mun yi kira ga hakan, to kuma ga sabon rahoto da ya zo mana cewa ai tuni gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen kai farmaki akan waɗannan 'yan ta'adda. Abin da zai baku sha'awa, gaba ɗaya rahotanni suna nuni da cewa hatta 'yan ƙabilar Ibo, dattawa masu hankalin cikinsu, ba su goyi bayan Nnamdi Kanu wajen ƙirƙirar wannan ƙungiya ba, domin a Nnamdi Kanu kowa ya san shi fitinannen mutum ne, ba shi da wani hadafi a Najeriya sama da ya haddasa fitina. To alhamdulillahi, kamar yadda rahotanni suka nuna, an sami ainihin wato gwamnati ta tura da sojoji domin dakatar da shi daga wannan yunkuri, kamar da insha Allah za mu gani yanzu a cikin jaridu. Jaridar Najeriya ta rubuta cewa "Why IPOB formed Eastern Security Network by Kanu". Wane dalili ne yasa Nnamdi Kanu ya kirkiro wannan ƙungiya mai suna Eastern Security Network? Nnamdi Kanu ɗin ya bayyana, shugaban mazauna 'yan ƙasa mazauna a yankin Biafra, IPOB, Nnamdi Kanu ya bayyana cewa rashin kulawa, wato gajiyawar gwamnonin a kudu maso gabas na Najeriya wajen ba da kariya ga ƙabilar Ibo, ga dukiyarsu da kadarorinsu, wannan ne ya kai su ga ƙirƙiro wannan ƙungiya mai suna Eastern Security Network. Kamar da kuke gani gashi nan a rubuce. Wannan ikirari na Nnamdi Kanu, babu shakka gwamnoni sun karyata hakan, a inda suka yi watsi da wannan ƙungiya. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa "South East Governors dismiss Nnamdi Kanu's Eastern Security Network, describes it as laughable." Gwamnonin kudu maso gabas na Najeriya sun yi watsi da ƙungiyar Security Network, a inda suka bayyana hakan a matsayin abin dariya. Wannan shine abin da jaridar Daily Post ta rubuta, a inda ta bayyana cewa shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas na Najeriya mai suna David Umahi ya bayyana wannan abu da ya faru kwana-kwanan nan na kirkiro ƙungiyar Eastern Security Network a matsayin abin dariya, a inda ya bayyana cewa gwamnonin kudu ba su gajiya wajen ba da tsaro ga mazauna yankin ba, suna iya bakin ƙoƙari, babu wanda zai karyata hakan. Don haka yunkurin wani na cewa zai samar da wani tsaro bayan wanda gwamnati take bayarwa abin dariya ne. Alhamdulillah, wannan shine abin da muke so gwamnati ta yi. Shi yasa muka faɗi cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, a kowane ɓangare ana samun mutanen kirki. To bayan wannan a watsi da facakali da gwamnoni na kudu suka yi ga wannan ƙungiya ta Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu ɗin ya fito ya yi martani, a inda ya bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, kamar yadda jaridar Vanguard ta ruwaito hakan, a cewa "No going back on Eastern Security Network IPOB". Ƙungiyar IPOB ta bayyana cewa babu gudu babu ja baya. Wannan ƙungiya ta Eastern Security Network dole sai an tabbatar da ita, a inda ma a ƙarshe Nnamdi Kanu ɗin ya bayyana cewa wato wannan ƙungiya wato jariri ne da aka haifa wanda ya zo ne don ya wanzu a ban ƙasa, ma'ana kamar abin da muke cewa murucin kan dutse. Wato wannan ƙungiya ta zo kenan, babu wanda ya isa ya yi maganinta, ko abin da muke cewa idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Wannan shine martanin da Nnamdi Kanu ya ainihin wato yi wa ƙungiyar waɗannan gwamnoni. To wani labari mai daɗi kuma mai faranta rai wanda jaridar Daily Gist Online ta fitar, cewa "Fulani soldiers of Nigeria heading to East for civil war against Eastern Security Network with 16 military buses." Wato sojojin Fulanin Najeriya. Me suke nufi da sojojin Fulanin Najeriya? Ku yi nazari akan mutanen nan, suna da mugun nufi. Yanzu wannan jarida da ta wallafa wannan labari, ita ma jarida ce ta kudu, kuma ɗaya ne daga cikin jaridun da suke yada manufofi na su waɗannan mutane.
To sun bayyana abin da ya faru cewa sun saki wannan posting awanni 16 da sakin posting ɗin na gani cewa wato a sojojin Fulani. Me suke nufi da sojojin Fulani? Ma'ana sojojin Muhammadu Buhari. Saboda za ku riƙa ji suna yawan cewa "Nigeria is not for Fulanis, Fulanis people." Duk in suka ce muku Fulani, mu suna nufin 'yan arewacin Najeriya. Suna ta ƙoƙarin su alaƙanta kidnappers na Fulani da sauran bandits da ake samu cikin Fulani da 'yan arewacin Najeriya. Shi yasa in suka ce maka Fulani, yanke suna nufin 'yan arewacin Najeriya. To wannan kuma wata siyasa ce da wata yaudara wacce za ta janyo hankalin wasu ƙasashe na duniya waɗanda suke sawa Najeriya ido wajen ta farga da cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tana zaluntar 'yan kudu ko da sa hannunta wajen samar da waɗancan ƙungiyoyin ɓarayi. To ko a jiya na faɗa, na ce in muka duba waɗannan ɓarayi da ake ta fama da su, za ka samu ɓarayin kudu 'yan kudu ne, ɓarayin arewa 'yan arewa ne. Mafi yawan ɓarayin da ake kamawa a arewacin Najeriya za ka samu 'yan arewan ne, amma akan samu 'yan kudu a cikinsu. Tare da in ka je kudu nan ma, mafi yawan ɓarayin da ake kamawa a can 'yan kidnapping ne ko 'yan ma menene, duk 'yan kudu ne, sai ɗaiɗaiku ake samun waɗanda 'yan arewa ne. Muna tabbatar da cewa kai mafi kaso na ɓarayin kudu wanda suka saɗaɗo Najeriya suke sa hannu a cikin ayyukan ta'addanci sun linka 'yan arewacin Najeriya wanda suka je kudancin Najeriya suke haɗaka da ɓarayi na can suke aikata ta'addanci. To amma ban san me yasa Nnamdi Kanu da dukkan wani makiyin arewacin Najeriya in ya tashi magana sai ya riƙa alakanta abin da 'yan arewa ba. Da haka wannan kalmar Fulani ɗin wata yaudara ce. Kaga "Fulani soldiers of Nigeria heading to east for civil war against Eastern Security Network." Sojoji na Najeriya sun fuskanci, wato sun fuskanci gabas, wato gabas ɗin Najeriya domin yaƙi da ƙungiyar Eastern Security Network. Sun tafi tare da motoci 60 na sojoji, bus bus guda 60 na sojoji sun tunkare su. Allah ya sa wannan labarin gaske ne. In har abin da jaridar Daily Gist Online ta rubuta gaskiya ne, babu shakka muna jinjina ga gwamnatin Najeriya akan wannan yunkuri da ta yi. Babu shakka ƙungiyar Nnamdi Kanu ƙungiya ce ta da zaune tsaye. Ba shi da wani nufi saboda ya hasala fitina a ban ƙasa. Kun dai ji bidiyon da na kunna muku a jiya, abin da a Sheikh Dokubo Asari ya faɗa, yanda suka tsara cewa abu dukkan wani Igbo Muslim a bishi a kashe, wajibi ne a kashe dukkan wani Igbo Muslim, a inda ya faɗi cewa ba za su taɓa yadda da irin wannan yanayin ba. To waɗanda suke da ra'ayin cewa a kashe 'yan ƙasa, a ƙona gidan wani, a rushe masallaci, babu shakka daga ranar da suka ƙirƙiro sojoji, bayan ga sojojin gwamnati, gwamnati ta san cewa ta'addanci suke so su yi. Sannan tare da haka kuma haɗa da ƙudurinsu na ƙwatar ƙasar Biafra. Shekaran jiya jiyan nan kuma ma na ga jarida wani labari a Hausa Legits, na ga sun saki cewa Ibo sun bayyana cewa yanzu lokaci yayi da za su kafa gwamnatinsu. Na ga headline ɗin ban buɗe ba. Ala ayyi halin, abin da nake so mu lura da shi a nan shine Nnamdi Kanu fitina yake so, kuma gwamnati ita ce daidai da shi. Babu shakka wannan salo da gwamnati ta ɗauka salo ne mai kyau. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin kowane irin fitinanne. To ku ƙara mu ƙara komawa ƙasa. Mu koma zuwa ga dattawan Ibo. Shin dattawan Ibo suna tare da Nnamdi Kanu ko kuwa su ma ba su goyi bayansa ba? Abin farin ciki, abin da ya daɗaɗa min rai, na ga cewa jaridar Daily Post ɗin ta ƙara sakin labari cewa wato dattawan Ibo sun ainihin sun fara cin sabular Nnamdi Kanu game da wannan ƙuduri nasa, yayin da ta wallafa cewa "Eastern Security Network: Igbo Elders move against Nnamdi Kanu." Sun fara cin sabular Nnamdi Kanu. To a inda suka kawo maganganu a ƙasa kamar haka: "Southeast elders under the aegis of Conference of Igbo Elders for Peace and Development have condemned the formation of a new security outfit in the region by Nnamdi Kanu, leader of the Indigenous People of Biafra." Dattawan kudu maso gabas a ƙarƙashin jagorancin teburin shawarar dattawan Igbo domin kawo zaman lafiya da lumana sun yi Allah wadai da sabuwar ƙungiyar tsaro wacce shugaban mazauna yankin Biafra Nnamdi Kanu ya ƙirƙiro. Daga bisani jaridar ta bayyana cewa dattawan na kudancin Najeriya sun nemi gwamnonin kudu maso gabas da su tashi su sha gaban Nnamdi Kanu su hana shi wannan ƙuduri da ya ɗauko.
To idan muka haɗa waɗannan rahotanni muka bibi abin da muka faɗi a jiya, za mu ga cewa haƙiƙanin gaskiya Nnamdi Kanu fitinanne ne, mutum ne da ya cancanci a kama shi, a ɗaure, a hukunta shi. Ba dan yana samun ɗaurin gindi daga wasu a ƙasashe daga waje ba. To Nnamdi Kanu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka kawo muku rahotanni a jiya cewa wata sabuwar ƙungiyar ta'addanci ta bullo a Najeriya, a inda muka bayyana wace ƙungiya ce, tare da jan hankalin hukuma akan ta tashi ta ɗauki matakin gaggawa akan wannan ƙungiya tun kafin abin ya yi tsami. Inda muka ja hankalin hukumomi na Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, akan cewa a duba lamarin arewacin Najeriya. In har waɗancan mutane Ibo da suka ƙirƙiro waccan ƙungiya ɗauke da makamai da uniform, da yardar gwamnati ta yi kuma gwamnati ta halatta musu hakan a matsayinsu na 'yan ƙasa, babu shakka 'yan arewa su suka fi cancantar a ba su damar ɗaukar makami. Duba da yadda ake ta kashe 'yan arewa ba dare ba rana. To alhamdulillahi, bayan mun yi kira ga hakan, to kuma ga sabon rahoto da ya zo mana cewa ai tuni gwamnati ta yi hoɓɓasa wajen kai farmaki akan waɗannan 'yan ta'adda. Abin da zai baku sha'awa, gaba ɗaya rahotanni suna nuni da cewa hatta 'yan ƙabilar Ibo, dattawa masu hankalin cikinsu, ba su goyi bayan Nnamdi Kanu wajen ƙirƙirar wannan ƙungiya ba, domin a Nnamdi Kanu kowa ya san shi fitinannen mutum ne, ba shi da wani hadafi a Najeriya sama da ya haddasa fitina. To alhamdulillahi, kamar yadda rahotanni suka nuna, an sami ainihin wato gwamnati ta tura da sojoji domin dakatar da shi daga wannan yunkuri, kamar da insha Allah za mu gani yanzu a cikin jaridu. Jaridar Najeriya ta rubuta cewa "Why IPOB formed Eastern Security Network by Kanu". Wane dalili ne yasa Nnamdi Kanu ya kirkiro wannan ƙungiya mai suna Eastern Security Network? Nnamdi Kanu ɗin ya bayyana, shugaban mazauna 'yan ƙasa mazauna a yankin Biafra IPOB Nnamdi Kanu ya bayyana cewa rashin kulawa, wato gajiyawar gwamnonin a kudu maso gabas na Najeriya wajen ba da kariya ga ƙabilar Ibo, ga dukiyarsu da kadarorinsu, wannan ne ya kai su ga ƙirƙiro wannan ƙungiya mai suna Eastern Security Network. Kamar da kuke gani gashi nan a rubuce. Wannan ikirari na Nnamdi Kanu, babu shakka gwamnoni sun karyata hakan, a inda suka yi watsi da wannan ƙungiya. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa "South East Governors dismiss Nnamdi Kanu's Eastern Security Network, describes it as laughable." Gwamnonin kudu maso gabas na Najeriya sun yi watsi da ƙungiyar Security Network, a inda suka bayyana hakan a matsayin abin dariya. Wannan shine abin da jaridar Daily Post ta rubuta, a inda ta bayyana cewa shugaban ƙungiyar gwamnonin kudu maso gabas na Najeriya mai suna David Umahi ya bayyana wannan abu da ya faru kwana-kwanan nan na kirkiro ƙungiyar Eastern Security Network a matsayin abin dariya, a inda ya bayyana cewa gwamnonin kudu ba su gajiya wajen ba da tsaro ga mazauna yankin ba, suna iya bakin ƙoƙari, babu wanda zai karyata hakan. Don haka yunkurin wani na cewa zai samar da wani tsaro bayan wanda gwamnati take bayarwa abin dariya ne. Alhamdulillah, wannan shine abin da muke so gwamnati ta yi. Shi yasa muka faɗi cewa ba duka aka taru aka zama ɗaya ba, a kowane ɓangare ana samun mutanen kirki. To bayan wannan a watsi da facakali da gwamnoni na kudu suka yi ga wannan ƙungiya ta Nnamdi Kanu, Nnamdi Kanu ɗin ya fito ya yi martani, a inda ya bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, kamar yadda jaridar Vanguard ta ruwaito haka a cewa "No going back on Eastern Security Network IPOB". Ƙungiyar IPOB ta bayyana cewa babu gudu babu ja baya. Wannan ƙungiya ta Eastern Security Network dole sai an tabbatar da ita, a inda ma a ƙarshe Nnamdi Kanu ɗin ya bayyana cewa wato wannan ƙungiya wato jariri ne da aka haifa wanda ya zo ne don ya wanzu a ban ƙasa, ma'ana kamar abin da muke cewa murucin kan dutse. Wato wannan ƙungiya ta zo kenan, babu wanda ya isa ya yi maganinta, ko abin da muke cewa idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta. Wannan shine martanin da Nnamdi Kanu ya ainihin wato yi wa ƙungiyar waɗannan gwamnoni. To wani labari mai daɗi kuma mai faranta rai wanda jaridar Daily Gist Online ta fitar cewa "Fulani soldiers of Nigeria heading to East for civil war against Eastern Security Network with 16 military buses." Wato sojojin Fulanin Najeriya. Me suke nufi da sojojin Fulanin Najeriya? Ku yi nazari akan mutanen nan, suna da Mugun nufi. Yanzu wannan jarida da ta wallafa wannan labari, ita ma jarida ce ta kudu, kuma ɗaya ne daga cikin jaridun da suke yada manufofi na su waɗannan mutane. To, sun bayyana abin da ya faru cewa sun saki wannan posting awanni 16 da sakin posting ɗin na gani cewa wato a sojojin Fulani. Me suke nufi da sojojin Fulani? Ma'ana sojojin Muhammadu Buhari. Saboda za ku riƙa ji suna yawan cewa "Nigeria is not for Fulanis, Fulanis people." Duk in suka ce muku Fulani, mu suna nufin 'yan arewacin Najeriya. Suna ta ƙoƙarin su alaƙanta kidnappers na Fulani da sauran bandits da ake samu cikin Fulani da 'yan arewacin Najeriya. Shi yasa in suka ce maka Fulani, yanke suna nufin 'yan arewacin Najeriya. To, wannan kuma wata siyasa ce da wata yaudara wacce za ta janyo hankalin wasu ƙasashe na duniya waɗanda suke sawa Najeriya ido wajen ta farga da cewa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari tana zaluntar 'yan kudu ko da sa hannunta wajen samar da waɗancan ƙungiyoyin ɓarayi. To, ko a jiya na faɗa, na ce in muka duba waɗannan ɓarayi da ake ta fama da su, za ka samu ɓarayin kudu 'yan kudu ne, ɓarayin arewa 'yan arewa ne. Mafi yawan ɓarayin da ake kamawa a arewacin Najeriya za ka samu 'yan arewan ne, amma akan samu 'yan kudu a cikinsu. Tare da in ka je kudu nan ma, mafi yawan ɓarayin da ake kamawa a can 'yan kidnapping ne ko 'yan ma menene, duk 'yan kudu ne, sai ɗaiɗaiku ake samun waɗanda 'yan arewa ne. Muna tabbatar da cewa kai mafi kaso na ɓarayin kudu wanda suka saɗaɗo Najeriya suke sa hannu a cikin ayyukan ta'addanci sun linka 'yan arewacin Najeriya wanda suka je kudancin Najeriya suke haɗaka da ɓarayi na can suke aikata ta'addanci. To, amma ban san me yasa Nnamdi Kanu da dukkan wani makiyin arewacin Najeriya in ya tashi magana sai ya riƙa alakanta abin da 'yan arewa ba. Da haka wannan kalmar Fulani ɗin wata yaudara ce. Kaga "Fulani soldiers of Nigeria heading to east for civil war against Eastern Security Network." Sojoji na Najeriya sun fuskanci, wato sun fuskanci gabas, wato gabas ɗin Najeriya domin yaƙi da ƙungiyar Eastern Security Network. Sun tafi tare da motoci 60 na sojoji, bus bus guda 60 na sojoji sun tunkare su. Allah ya sa wannan labarin gaske ne. In har abin da jaridar Daily Gist Online ta rubuta gaskiya ne, babu shakka muna jinjina ga gwamnatin Najeriya akan wannan yunkuri da ta yi. Babu shakka ƙungiyar Nnamdi Kanu ƙungiya ce ta da zaune tsaye. Ba shi da wani nufi saboda ya hasala fitina a ban ƙasa. Kun dai ji bidiyon da na kunna muku a jiya, abin da a Sheikh Dokubo Asari ya faɗa, yanda suka tsara cewa abu dukkan wani Igbo Muslim a bishi a kashe, wajibi ne a kashe dukkan wani Igbo Muslim, a inda ya faɗi cewa ba za su taɓa yadda da irin wannan yanayin ba. To, waɗanda suke da ra'ayin cewa a kashe 'yan ƙasa, a ƙona gidan wani, a rushe masallaci, babu shakka daga ranar da suka ƙirƙiro sojoji bayan ga sojojin gwamnati, gwamnati ta san cewa ta'addanci suke so su yi. Sannan tare da haka kuma haɗa da ƙudurinsu na ƙwatar ƙasar Biafra. Shekaran jiya jiyan nan kuma ma na ga jarida wani labari a Hausa Legit, na ga sun saki cewa Ibo sun bayyana cewa yanzu lokaci yayi da za su kafa gwamnatinsu. Na ga headline ɗin, ban buɗe ba. Ala ayyi halin, abin da nake so mu lura da shi a nan shine Nnamdi Kanu fitina yake so, kuma gwamnati ita ce daidai da shi. Babu shakka wannan salo da gwamnati ta ɗauka salo ne mai kyau. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana maganin kowane irin fitinanne. To, ku ƙara mu ƙara komawa ƙasa. Mu koma zuwa ga dattawan Ibo. Shin dattawan Ibo suna tare da Nnamdi Kanu ko kuwa su ma ba su goyi bayansa ba? Abin farin ciki, abin da ya daɗaɗa min rai, na ga cewa jaridar Daily Post ɗin ta ƙara sakin labari cewa wato dattawan Ibo sun ainihin sun fara cin sabular Nnamdi Kanu game da wannan ƙuduri nasa, yayin da ta wallafa cewa "Eastern Security Network: Igbo Elders Move Against Nnamdi Kanu." Sun fara cin sabular Nnamdi Kanu. To, a inda suka kawo maganganu a ƙasa kamar haka: "Southeast elders under the aegis of Conference of Igbo Elders for Peace and Development have condemned the formation of a new security outfit in the region by Nnamdi Kanu, leader of the Indigenous People of Biafra." Dattawan kudu maso gabas a ƙarƙashin jagorancin teburin shawarar dattawan Igbo domin kawo zaman lafiya da lumana sun yi Allah wadai da sabuwar ƙungiyar tsaro wacce shugaban mazauna yankin Biafra Nnamdi Kanu ya ƙirƙiro.
Daga bisani jaridar ta bayyana cewa dattawan na kudancin Najeriya sun nemi gwamnonin kudu maso gabas da su tashi su sha gaban Nnamdi Kanu su hana shi wannan ƙuduri da ya ɗauko. To idan muka haɗa waɗannan rahotanni muka bibi abin da muka faɗi a jiya, za mu ga cewa haƙiƙanin gaskiya Nnamdi Kanu fitinanne ne, mutum ne da ya cancanci a kama shi, a ɗaure, a hukunta shi. Ba dan yana samun ɗaurin gindi daga wasu a ƙasashe daga waje ba, to Nnamdi Kanu hukuncin da za a yi masa ya wuce ma haka.